Mutanen Kano ta Kudu ya kamata su fahimci cewa waɗannan 'yan takara da suka tura, to ɗan anshin shata ne fa. Me yasa nace ɗan anshin shata ne? Saboda duk akubar da azabar da ake wa talaka, da su ake kawo, su suke ake kawo bill ɗin, suke sa hannu ake aiwatar da shi. Domin yanzu in za ka kalli cewar irin wannan ciwo-ciwo bashin da ake yi ba kai ba gindi, su suke sa hannu ake yi. Irin duk yanzu wannan banditry ɗin da ake yi da kidnapping da cin mutunci 'yan arewa da ake yi, kaga mutum an kama mace an kai ta daji kuma ana lalata da ita, mutum ka gan shi an fille maka, an irin ba irin cin mutunci na ba, domin dukkan nau'in ba yadda za a yi wannan abin ya faru a kudu kudu su yadda. To saboda haka, amma sanatocin sun kasa komai, yan majalisar tarayya sun kasa komai. To yanzu wannan ba asara aike ba ne? Daman kun tura su ne zan yi blocking din wannan irin matan matsalolin da za su taso, ko na daɗi ko na rashin daɗi. To amma Allah ya so da jam'iyyar ADC ita ta zo da wannan tsarin, kuma na tabbatar yadda shi da distinguished Senator Baba Aminu Zubairu yake, na san aƙidarsa, na san kuma irin ra'ayinsa, na san irin ƙoƙarinsa. Na tabbatar 'yan Kano ta Kudu idan suka zaɓi Baba Aminu a matsayin sanatan ta Kudu, wallahi na san za su san ai su yanzu suka san an yi zaɓe ma, yanzu suka samu cikakken wakili, domin na san abin da zai iya, ba wai dan na ba ne, na san abin da ba zai iya ba. To alhamdulillah, wata muna Allah godiya dangane da a cikin ƙanƙanin lokaci jam'iyyar ADC ta fito kuma ta mamaye dukkan Najeriya, ko ina sassa yanzu za ita ake yi, ita ake ɗauki. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah, kuma wannan ya tabbata ne dan a irin uba da masifa da aka jefa 'yan ƙasa a cikin jam'iyyar APC ta sa su a ciki. Wannan shi janyo ɗaukaka wannan jam'iyyar ADC, wanda yake duk talakan Najeriya ya yarda cewar idan dai har so yake a kawar da gwamnatin Tinubu, to jam'iyyar ADC zai shiga kuma ita zai ba ƙuri'a. So wannan alhamdulillah, kuma alhamdulillah Allah ya ba mu ɗan takara ingantacce, mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, wanda yake kowa ya san ya fito da gaske, kuma shine wanda yake da daidai da waɗannan masu mulkin, wanda shine muke tabbatar cewa insha Allah zai iya wannan rigima kuma zai iya kai mu ga gaci a wannan takara da muke ƙoƙarin shiga ta 2027. To alhamdulillah, ai mu jam'iyyar ADC ba a jihar Kano, a Najeriya ma ba mu da wata rigima. Rigima daman ba za ka rasa wanda za su je social media suna maganganu, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza. Ita kuma siyasa ba a social media ake ta ba. Mun yarda cewa kowa ya gani, mun yi congress a jihar Kano, mun yi congress a ƙasa, an yi taro, kowa an yi tashi lafiya, an zaɓi shugabanni. Kuma duk wanda zai rigima ko ya ce wancan shugaban, wancan ya ce, to ƙariya ne. Supreme Court ta tabbatar cewa David Mark su ne shugabanni. To duk wanda zai zo kuma ya ce shine shugaba, to wasa yake ma da shari'a. Wannan ya kamata kotu ta ba da umarni a kama shi, domin Supreme Court ba abun wasa ba ce. Ita ta tabbatar da cewar David Mark da kuma Esco su ne shugabannin jam'iyyar ADC na jihar, na ƙasa. To in kuma wani ya fito yana faɗa, to ya kamata ita kanta kotu ta sa a kama wannan, domin wasa yake da shari'a. Saboda haka mu mun san cewa lafiya lau muke, ba mu da wani matsala a cikin jam'iyya. Kuma shiru da kaji an yi a firamare da aka yi, an yi firamare da yawa, kuma akwai ƙorafe-ƙorafe da aka tattara. To amma saboda irin abubuwan firamare na shugaban ƙasa da aka ɗauka aka yi, shine an warware shi. Yanzu jihar Kano tana gaban NEC, kuma insha Allah rabbi za su tantance su fidda duk 'yan takara. Inda ya zama to akwai ɗan ƙorafe-ƙorafe, za a kira 'yan takara a musu. Za mu saki litsin 'yan takara mutum daga matakin gwamna har zuwa matakan ɗan majalisar jiha, wanda a lokacin za ka fara ganin motsin jam'iyyar APC, kamar yadda za ka ga cewar mai girma distinguished senator na Kano ta Kudu Baba Aminu Zubairu ai ya fito ya fara motsawa, wanda yake kuma zai kawo canji a Kano ta Kudu sakamakon irin mulkin mallakar da aka ringa masa a baya, da kuma ƙarfafa da kuma nuna da izza, wanda yake mutanen Kano ta Kudu ya kamata su fahimci cewa waɗannan 'yan takara da suka tura, to ɗan anshin shata ne fa. Me yasa nace ɗan anshin shata ne? Saboda duk akubar da azabar da ake wa talaka, da su ake kawo, su suke ake kawo bill ɗin, suke sa hannu ake aiwatar da shi. Domin yanzu in za ka kalli cewar irin wannan ciwo-ciwo bashin da ake yi ba kai ba gindi, su suke sa hannu ake yi. Irin duk yanzu wannan banditry ɗin da ake yi da kidnapping da cin mutunci 'yan arewa da ake yi, kaga mutum an kama mace an kai ta daji, kuma mutum ka gan shi an fille maka, an irin ba irin cin mutunci na ba, domin dukkan nau'in ba yadda za a yi wannan abin ya faru a kudu kudu su yadda. To saboda haka, amma sanatocin sun kasa komai, yan majalisar tarayya sun kasa komai. To yanzu wannan ba asara aike ba ne? Daman kun tura su ne zan yi blocking din wannan irin matan matsalolin da za su taso, ko na daɗi ko na rashin daɗi.
To amma Allah ya so da jam'iyyar ADC ita ta zo da wannan tsarin, kuma na tabbatar yadda shi da sun Sanata Baba Aminu Zubairu yake, na san aƙidarsa, na san kuma irin ra'ayinsa, na san irin ƙoƙarinsa. Na tabbatar 'yan Kano ta Kudu idan suka zaɓi Baba Aminu a matsayin sanatan ta Kudu, wallahi na san za su san ai su yanzu suka san an yi zaɓe ma, yanzu suka samu cikakken wakili, domin na san abin da zai iya, ba wai dan na ba ne, na san abin da ba zai iya ba, kuma na san jajircewarsa a irin abin da ke, domin na ko za ku yarda da yadda ya riƙe NSF a jihar Kano. Kowa ya gani ba a taɓa a coordinator na NSF wanda ya kawo ci gaba, ya taimaka mutane, abin ya je ƙasa irin Baba Aminu Zubairu ba. Ya yi riƙe ta ko ina a jihar Kano, ba wanda bai san irin NSF ba, ba wanda bai san kuma aikinta ba. Matan nan ya tara matan nan wanda suka yi aikin cewa wannan bila adadin kowa ya gansu. To saboda haka na riga na san cewa ina muku albashi cewa Kano ta Kudu, in dai kuka riƙe Baba Aminu Zubairu, to na tabbatar za ku san cewa yanzu kuka samu cikakken wakili wanda zai kawo muku muradin abubuwa masu kyau, wanda zai kuma kawo kare mutuncin ku a sama, wanda mu kanmu 'yan Kano ta Tsakiya sai abin ya shafe mu gaba ɗaya jihar Kano, domin sanata guda ɗaya zai iya janyo alherin da Kano, jihar Kano gaba ɗaya za ta amfana. Wannan shine. Saboda haka duk wanda zai zo ya ce maka wai akwai rigima ko wani abu ko wani abu, naka kamar akwai Zildeni Sid Mustapha ya fito kamar yana ce yana takara. To ni da shi mun yi waya da shi, nake cewa yaushe ka shiga ADC? Ya ce wallahi ba shiga ADC ba. Wani jami'in gwamnati ne ya kira shi Government House, ya zo ya bashi form, ya ce gashi nan, kuma form ɗin ma ba irin nawa ba ne, ba irin na jam'iyya ba ne. Saboda haka sai ya ce min jami'in gwamnati ne ya kira ya bashi form, ya ce masa ka je ya takara. To mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabiru Yusuf, muna ganin girman ka, muna ganin mutuncin ka, muna saurara ma, baka jin mu, muna shiga muna adawa da kai. Amma idan ka ce zaka shiga wannan, wai ku ce za ku na farko dai wutan ma ba za ta iya kunnuwa ba.
Amma kana da tabbacin gwamna ne ko kuma a wani ne jami'in gwamnati?
To ai jami'in gwamnati na kusa da gwamna ne, ba na so na kira suna, amma shi Zildin ya san ya ga mun jami'in gwamnatin da ya kira shi gama ya bashi wannan form ɗin ya ce ya takara.
Amma Ali Magaji, ai da an bayyana wa masu kallon mu saboda su tabbatar da cewa ga irin
Gaba za ta zo, idan sun ci gaba da ja, zan fito in kama sunan shi wannan jami'in gwamnati, kuma zan faɗi dalilin sa, faɗa abin da ya faɗa masa da kuma dalilin da ya sa ya bashi takara. Saboda haka mun san cewar ba za ku iya wannan ba, farshin ba zai yiwu a jam'iyyar ADC ba. An yi saboda na farko har yanzu dai kotu dai ta ce ga shugabanni, ba kuma ka samu wani canji ba. Saboda haka duk abin da za ku faɗa, kowa gudu ne da su sau ba wanda zai yarda da ku, ba wanda zai ce wancan kaza, wancan kaza ne. Lokacin da litsin mu zai fito zai taka, kuma manyan da duk wanda yake cewa shi dan takara ne, idan gala ADC ran da aka ba da zaɓe za su ga waye na gaske, waye jawo, waye na gaske.
Ba a ce tunda an gaya maka magana cikin sirri ba, shi wancan aboki naka ka cire masa zani a kasuwa misali.
Ai ba magana zani akwai abin da yasa, saboda na ga ya ci gaba ne. Ya kamata a ce shi ya san cewa ba za a haɗa kai da shi a dakusar da arewacin Najeriya ba, a cutar da talakawan Najeriya, wanda yake shi ma ɗan siyasa ne. In ya yarda ya shiga wannan tsarin, to fa akwai gabar da zai zo kuma wannan abin zai reflecting a kansa. To shi yasa kaga na faɗa wannan nake cewa lallai ilalla lallai ya kamata ya fidda kansa. Kuma ni da shi abin da ya gaya min cewa zai fita daga wannan tsarin ba zai yi ba, saboda ya san ba abu ne mai ɗorewa. In mun san ba za a iya yi ba. So su baka nake jawo hankalin mutane, kowa ya natsu ya ji cewa jam'iyyar ADC nan dai ita ce ɗaya. Duk wani wanda zai faɗa a social a ce an yi kaza, an yi kaza, ya manta da shi. Kai dai ka san kotu, Supreme Court ga abin ta ce, to kaza kan wani. Wani ya zo ya ce ba za, in banda yana da gata shi kansa wanda yake cewa shi shugaba ne a ƙasa, ai kama shi za'i, domin kotu ta yi hukunci. Ko kes ne a gaban kotu, haramun ne ka shiga social media kai magana a gaban kes. Bare kotu ta yi hukunci, kai kuma ka zo ka ce kaza, kana counter kotu kenan. To ko shi Nafi'u Balan da ake yi wannan kawai gata ne na gwamnati, shi yasa aka ƙyale shi har yake counter kotu. Supreme Court ta yi irin wannan hukunci, kai kuma ka zo kana cewa ai kai ne shugaba. To ai kaga ka rena kotu ma kenan, ba kotu kenan. In kuma ba kotu, to babu ƙasa. To sako na ƙarshe shine, na farko dai a halin yanzu zan ce sako ne na ƙarshe a wannan hira da na yi, amma akwai hira da zan yi wacce take ta shafi kowa da kowa. Saƙona na ƙarshe akan 'yan Kano ta Kudu ne. Lallai lalla ku riƙe Baba Aminu Zubairu, domin na tabbatar na san nagartarsa, kuma kuma za ku ga nagartar tasa a zahiri, saɓanin yanda ake zo muku da za a yi kaza, za a yi kaza. Jam'iyyar mu ma ita ce kawai Talaka First.
Talaka First.
Shine magana, shine manifesto ɗin jam'iyyar. Duk abin da ake akan talaka ne. Don haka Allah so yarda, in Allah ya ba mu nasara, za ku ga canjin gwamnatin da ba ku taɓa ganin irin ta ba. Domin yanzu me gwamnati? Gwamnati shine ta kare mutuncinka, ta kare rayuwarka, ta kare dukiyarka, ta kare lafiyarka. To yanzu babu ɗaya da gwamnati take yi. Sannan 'yan majalisar sanatoci shine su je su kare muradunku, su kawo muku ci gaba.
Da abin da ya cutar kudu sana gwamnati sai to ba wanda sanatocin mu suke sabanin wanda mu jam'iyyar mu in ka zo ya zama dole ma sai ka yi ka je ka aikata wannan. So don haka muna kira gare ku, in Allah ya zo alheri ne, to gadan-gadan ina kira kowa in wasa katinsa na zaɓe idan ranar zaɓe ta distinguished Senator Baba Aminu Zubairu da ranar da za a zaɓi shugaban ƙasa, a dankwale kuri'a. Kada ku yadda kuri'a ku ta je duk wani guri da za ta ɓata kuri'a, ku danna jam'iyyar ADC insha Allah.